Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci wani taron majalisar tsaro a fadarsa ta Aso Villa da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Wannan dai shine karo na uku da Buharin ke ganawa da shugabannin tsaro a cikin makonni 2, inda suka yi ganawar ƙarshe a ranar 4 ga watan Mayu. Shugabannin tsaron da ke halartar taron ko da suka halarci taron sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasa da hafsoshin tsaro da sakataren gwamnatin tarayya da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da sifeta janar na 'yan sanda da kuma shugabannin hukumomin sirri har ma da wasu ministoci. Taron dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan samun rahoton wani yunkuri da aka yi na haurawa gidan shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari, wanda ke kusa da fadar ta shugaban ƙasa. Rahotanni na cewa an kashe akalla mutane 80 a faɗin tarayyar ƙasar nan a makon da ya gabata sakamakon matsalolin tsaro. To dangane da wannan batu, fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da abin ta kira da yunkurin da wasu suka yi na fasa gidan shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin. A wata sanarwa da Malam Garba Shehu, mai baiwa shugaban ko kuma mai magana da yawun shugaba Muhammadu Buhari, ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce wasu sun yi yunkurin fasa gidan Farfesa Ibrahim Gambari da misalin ƙarfe 3 na dare. Sai dai Garba Shehun ya ce yunkurin nasu bai nasara ba. Akan wannan batu, 'yan sanda suna neman wanda ya yi yunkurin fasa gidan, wani mai suna Mai Kana Abdullahi, ba tare da nasara ba ranar Alhamis ta makon jiya. Maimakon Mai Kano yana zaune ne a kan titi guda da shugaban ma'aikatar fadan shugaban kasan kusa da fadar Aso Villa, a cewar Garba Shehu. Sai dai mai magana da yawun shugaban ƙasar ya goge saƙon Twitter da ya wallafa, wanda ya ce 'yan sanda suna nazari akan hoton bidiyon da na'urar sirri ta CCTV ta naɗa a gidan Malam Mai Kano da zummar gano ɗan fashin da ya shiga gidan. Wasu rahotanni daga kafafen yada labaran Najeriya sun ce 'yan fasin sun shiga gidajen mutane biyu inda suka kwashe kuɗi da wasu kayayyaki. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce ta kashe masu garkuwa da mutane guda uku, sa'an nan ta ceto mutane bakwai daga hannunsu. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Contox Bello ya fitar a ranar Litinin, an samu nasarar ceto mutanen ne bayan jami'an tsaron sun kewaye dajin Ahor da ke kan titin Benin zuwa Auchi a birnin na Benin, babban birnin jihar. Rahotanni sun ce waɗanda aka ceto ɗin matafiya ne daga ɓangarorin Najeriya daban-daban zuwa Benin ko kuma jihohin Delta da Anambra. An bayyana sunayen mutanen kamar haka: Daniel Musa da Amslem Obaledeke da John Rufus da Beth Osamere da Okidele Uwachukwu da Unoma John da Festus Francis. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce sun haɗa gwiwa da 'yan banga domin zakulo masu garkuwa da mutane a dazuzzukan yankin. A nan kuma rukunin ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, G7, sun yi alkawarin bayar da tallafin dala miliyan 389 domin agazawa waɗanda yaƙin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Kuɗaɗen da za su kai kwatankwacin naira biliyan 148 za su taimaka wa ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙungiyoyin ba da agaji. Wata sanarwa daga ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ta ce ƙasar ce ke jagorantar yunkurin ƙasashe domin samar da tallafin wannan shekara. Ta yi kira da a ƙara ƙaimi domin agazawa ma'aikatan agaji, tana mai cewa a Arewa maso gabashin Najeriya mutane na fama da kullum na fama saboda yaƙi, ciki kuwa har da kusan miliyan guda waɗanda ma'aikatan agaji ba sa iya kaiwa gare su saboda matsalar tsaro. Jakadan Birtaniya a Najeriya Catriona Laing ya ce abu ne mai mahimmancin gaske idan muka ɗauki mataki yanzu domin kare afkuwar ƙarancin abinci ga miliyoyin mutane. Mutane akalla 36,000 ne suka mutu sakamakon yaƙin Boko Haram da aka shafe fiye da shekaru 10 ana gwabzawa, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To nan kuma kwamitin kula da harkokin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sanata Solomon Adeola ya ce ya gano cewa a cikin shekaru 5 ma'aikatu da hukumomin gwamnati sun yi sama da faɗi da kuɗaɗe har naira tiriliyan 3 waɗanda ba a sa su a cikin lalitar gwamnati ba.
Manyan hukumomi sama da 60 masu samar da kuɗaɗen shiga da ya kamata a zuba a lalitar gwamnati ne suka tafka wannan badakala da kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawan ya ce ya kiyasta sun kai wuri na gugan wuri naira tiriliyan 3 da suka kasa biya a cikin asusun wato haɗakar kuɗaɗe waɗanda aka fi sani da CFR a turance. Shugaban kwamitin Solomon Adeola ya ce wannan mataki da hukumomin suka ɗauka na ƙunshe ne a wato suka ɗaukar wa kansu shine na ya kasance tushen taɓarɓarewar kuɗaɗe na gwamnatin tarayya wanda ya haifar da ɗimbin bashi musamman ma daga shekarar 2014 zuwa yau. Ɗaya daga cikin 'ya'yan kwamitin kuɗin Majalisar Dattawan, Yusuf Abubakar Yusuf, ya yi ƙarin haske akan wannan bincike da suka yi, inda ya ce sun take doka wajen kashe kuɗaɗe ba tare da neman izini daga wajen Majalisar Dokokin Ƙasa ba, saboda haka dole ne su mayar da kuɗaɗen, in ba haka ba kuma a hana gwamnati ba su kuɗaɗe tunda su suna samun nasu kuɗaɗen. Sanata Yusuf ya ce yin haka zai rage wa gwamnati yawan kashe kuɗaɗe. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta buƙaci matasa da su mai da hankali wajen neman ilimin Alƙur'ani. Mataimakin gwamnan jihar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya yi wannan kira a yayin bikin kammala musabakar Alƙur'ani wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Tarauni a majalisa ya wato a majalisar ƙasar nan ya shirya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shugaban hukumar Hisba ta Kano Dr. Haruna Ibn Sina ya wakilta, ya buƙaci mahalarta musabakar da su yi aiki da koyarwar Alƙur'ani.
Yana taya dukkan waɗanda suka halarci wannan taro murna da farin cikin wannan aiki gagarumi na yi wa Alƙur'ani hidima. Sannan ya ce shi kansa mai girma ɗan majalisa da ya yi ƙoƙari hankalinsa ya kai kan wannan tunanin, wanda duk mutumin da ya riko da Alƙur'ani to ya yi riko da mariƙin da ba zai karye ba, mariƙin da ba zai lalace ba, sannan mariƙin da za a kai gaci. Sannan ya ce a yabawa alƙalai waɗanda da nasararsu ce aka samu wannan nasarar. Su ma sai da suka je suka yi ƙoƙarin har suka zama abin da suka zama, har suka zo suke alƙalanci. Sannan ana ƙarfafa gwiwar waɗannan ɗalibai da irin ƙoƙari da suka yi wajen yi wa Alƙur'ani hidima, sai da suka bar yawace-yawace, sai da suka bar kallace-kallacen bal, sai da suka bar ƙawaye marasa amfani, sannan suka samu wannan daraja. Ya ce sannan an yi wannan tsari a cikin wannan wata mai albarka. Allah sarki ya sa abin albarka.
Shi ma a nasa jawabin, limamin masallacin Sahaba da ke anguwar Kundila a birnin na Kano, Sheikh Muhammad Ibn Usman, ya bayyana cewa Alkur'ani littafi ne da ke yin jagora zuwa ga haske da shiriya a rayuwar duniya da ta gobe kiyama.
To bari in fara da wani tsokaci. Dan uwa ya yi sharan fage ya ce kaza kaza. Ni na san ba ni ba ne, ni dai ni ne kawai. Khalas, ɗalibin ilimi Muhammadu dan Uthman tsaya a wurin. Amma kaza kaza ina jin tsoro. Wata ran yani al-imam bal sayyidina Abubakar, mutane suka ce shi ne wani. Kun san me ce? Sai ce Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa qini sharra ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Allah ka sa nazarci abin da suka faɗa ɗin nan, kar ka kama ni da rashin kirki na da ba su sani ba ya Allah. Yani suna kaskantar da kai ga mahalicci, amma dan uwa ya faɗi mai kyau game da kai ka gode wa Allah. Ibn Taymiyyah Al-Harrani da aka yi shi, kun san me ce? Sai ce ana lastu bi shay wala li shay wala minni shay. Ni ba kowa ba ne, ba ni da komai. To ina fata duk Allah ya tara mu akan wannan aiki na alkhairi. Shugaban zama, iyaye, shugabanni, wani tsokaci da zan yi a gurguje. Ɗazu muna jiran wannan taro ya fara kankama, sai kuka sa karatun Shekhin Malami Alƙari bal Al-Muqri Sa'ad Al-Ghamidi, to sai kuka katse shi kafin ya kai ƙarshen aya. Innal kafirina ka nan kuka tsaya. Wannan baya halatta. La yajuzu an taqta'a kalam Allah rabbil alamin. Dole idan aya aka fara a bari sai ta dire. Li'anna hadha al-kalama kalamu rabbil alamin. Saboda haka da Allah mutuna yana daga cikin haƙƙin Qur'ani kar a katse shi.
A wata munasaba ne magana, Ƙur'ani yana da haƙoƙi ɗai-ɗai-ɗai kamar guda 16.
Malam Bashir Suwaid, wanda ya wakilci wakilin Taraunin a majalisar tarayya a bikin musabakar, ya ba da tabbacin ci gaba da ɗaukar nauyin irin wannan musabaka da zumar ƙarfafa gwiwar matasa domin su lizumci haddar Alkur'ani mai girma.
Makasudin wannan shirya wannan musabaka shine saboda samun wani abu wance wani avenue na su wannan islamiyyun da suke a karamar hukumar Tarauni, a yi musu wani abin da ba a taɓa yi ba. Musabaka ana yin shi a state, ana yin shi a federal government, ana yin shi har a ƙasa ƙasa gaba ɗaya. To amma mu wannan local government ba a taɓa yi ba. Shi ne muka ga to ya kamata mu gaya wa shi Honorable Hafizu Kawu ya shigo don ya taimaka. Muna samun shi muna mai magana, ce to shi zai ɗauki nauyin abin nan 100% saboda a samu a yaɗa addinin musulunci. Mu muna da ward guda 10 ne a Tarauni. To yadda muka yi shine mun je kowane ward ne mun samu islamiyu kamar guda biyar biyar, muka ce kowa ya kawo wani wakilansu ko ce student ɗinsu, saboda mu samu gaba ɗaya a samu abin ya zagaya yadda ba iya ɓangare ɗaya ne za su yi ba, a ce gaba ɗaya Tarauni ko ina da ko ina duk an taɓa. To da muka zo yin haka sai muka samu muka inaugurating committee na shi wannan musabaka. Wannan committee shine yake tantancewa, ya tantance je islamiyu ne ya kawo duk wanda ya kamata ya kawo don yin wannan abu.
An dai rarraba kyaututtukan da suka haɗar da babur ɗin hawa da keken ɗinki da kuɗaɗe ga waɗanda suka samu nasara a wannan musabaka. Hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya ta sanar da cewa watan Ramadan zai ƙare ne a ranar Laraba mai zuwa. Saboda haka ranar Alhamis ce za ta zama ranar 1 ga watan Shawwal. Daraktan hukumar Dr. Felix Ali ya ce binciken da suka gudanar ya nuna musu cewa a daren Laraba 12 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 8:30 na dare ne za a ga jinjirin watan Shawwal, wanda ke nuni da cewa ranar Alhamis ce za ta kasance ranar 1 ga watan. Idan binciken musamman wannan hukuma ya tabbata, zai zama cewa za a gudanar da bikin ƙaramar sallah ne a ranar Alhamis saɓanin Laraba da ake ta hasashe. Sai dai a bisa ƙa'ida hukumar kula da harkokin shari'ar musulunci da ke Najeriya ita ke da alhakin sanar da ganin jinjirin watan da kuma kawo sa domin gudanar da bikin sallar Idi kamar yadda Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar ya saba gabatarwa. Tuni dai wannan matsayi ya haifar da muhawara a tsakanin al'ummar musulmin Najeriya. To dangane da wannan batu, hukumomi a Abuja babban birnin tarayya sun hana gudanar da bikin sallar Idi a masallacin Idi na birnin sakamakon annobar corona da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasar nan. Ministan babban birnin tarayya Abuja Muhammad Bello shine ya bayar da umarnin, yana mai cewa za a gudanar da sallar ce a masallatan Juma'a kaɗai. A cewar wata sanarwa da Anthony Ogule ya sanya wa hannu a madadin ministan, an ɗauki matakin ne bayan ganawa da aka yi a tsakanin hukumar birnin ta FCTA da kuma Majalisar Limaman Abuja. Daga ranar Talatan nan ne sabbin dokokin kariya daga cutar corona suka fara aiki a Najeriya, ciki kuwa har da dokar hana fita daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asubahi. To dangane da wannan batu na corona, ƙarin mutum 49 ne suka kamu da cutar a Najeriya a ranar Litinin, kamar da yadda alƙaluman hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya suka nuna. Hukumar ta ce an samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar a jihohi huɗu har ma da Abuja. Jihohin kuwa su ne Abuja wadda ke da mutum 27, sai Lagos mai mutane 11, sai Enugu da mutum 8, sai Oyo mai mutum 3. Sai dai sabbin alƙaluman sun nuna cewa babu wanda ya rasu, wato ya rasa ransa sakamakon cutar. Zuwa yanzu dai cutar corona ta halaka jimlar mutane 2,065 a Najeriya, daga cikinsu kuwa 165,468 da suka kamu da ita tun daga watan Fabrairun shekarar dubu, wato sun kamu da ita tun daga watan Fabrairun shekarar 2020. To likitoci a India sun yi gargaɗi game da al'adar yin amfani da kashin shanu bisa imanin cewa yin hakan zai kawar da cutar corona. Likitoci sun ce babu wata hujja a kimiyyance da ke nuni da tasirin da ingancin yin hakan, tare da yin gargaɗin cewa yin hakan na tattare da haɗarin yaɗa wasu cututtuka. A jihar Gujarat da ke yammacin India, wasu na zuwa garken shanu duk mako domin yin wanka da kashi da fitsari da nufin hakan zai inganta garkuwar jikinsu da kuma taimaka musu wajen murmurewa daga cutar corona. Corona ta zama annoba a India, inda ta kama mutum miliyan 22,660,000 tare da kashe mutane sama da 400,000, wato sama da 246,000. Masana dai sun ce adadin na iya zarta haka fiye da sau 10.
Yawan masu cutar ya haifar da matsaloli na rashin samun gadon asibiti da ƙarancin iskar gas da magani, matsalolin da ke janyo asarar rayuka. To nan kuma shirin namu zai ja birki ya tsaya, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda ƙungiyar Tarayyar Turai take ƙoƙarin ƙarfafa matakai na shawo kan mamayar kayayyakin China a kasuwannin yankin. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ganin China a matsayin barazana ga tattalin arzikinsu da ma kasuwanci. Kwamishiniyar kare kasuwannin Turai Margrethe Vestager ita ce ta bayyana hakan, inda ta ce ya zama wajibi Tarayyar Turai ta ɗauki mataki la'akari da yadda China ke yunkurin mayar da yankin kasuwar jibge kayayyakinta. A cewarta, duk da cewa China ita ce abokiyar kasuwancin Tarayyar Turai ta biyu mafi girma idan aka cire ƙasar Amurka, amma duk da haka ya zama wajibi a ɗauki matakin da ya dace. Tarayyar Turai dai na ƙoƙarin yin duk mai yiwuwa ne wajen ganin ta taka wa China birki, da kuma yadda Jamus ke ƙoƙari wajen sabuntawa da kuma inganta alaƙa a tsakaninta da China. Ta cikin wani kundin bayani da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya samu, ya nuna cewa ƙarƙashin wannan ƙoƙari da Tarayyar Turai ke yi, za kuma ta sanya idanu akan kamfanonin da ba na Tarayyar Turai ba da kuma waɗanda ke buƙatar shiga yankin domin kafa kamfanoni. To nan kuma Faransa ce ta kulle yarjejeniyar sayarwa Masar jiragen yaƙi samfurin Rafale guda 30 akan kuɗi kusan euro miliyan 4,000. A sanarwar da ta fitar a Talatan nan, ma'aikatar tsaron Faransa ta bayyana yarjejeniyar a matsayin wacce ke ƙara tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Faransa ce za ta ɗauki nauyin baiwa dakarun ƙasar Masar horo akan yadda ake sarrafa waɗannan jirage da kuma kula da su, a cewar wata majiya ta kusa da ministan tsaron ƙasar Florence Parly. Daga ƙetare kuma, ministocin tsaro na ƙasar Burkina Faso da Cote d'Ivoire sun lashe takobin tabbatar da ganin cewa ƙasashensu sun yi bankwana da annobar masu tsatsaurar aƙida da ke ƙaddamar da jihadi a ƙarfin tsiya, wato da ƙarfin tsiya da suka addabi ƙasashen nasu. Hare-haren ta'addanci da ke karuwa a baya-bayan nan dai sun yi sanadiyar hasarar rayuka da dama game da ɗimbin dukiya a ƙasashen Sahel da suka hada da Mali da Niger, Burkina Faso, a yayin da matsalar ke neman bazuwa zuwa wasu tsirarin yankunan Ivory Coast. A ƙasar Burkina Faso kawai mutane akalla 1,300 aka kashe, a yayin da wasu fiye da miliyan guda suka tsere daga mahallansu. A ranar Litinin 10 ga watan Mayun nan, ministocin Burkina Faso da Ivory Coast suka tattauna a birnin Ouagadougou game da yadda za su tunkari wannan lamari. A nan kuma akalla mutum tara ne suka mutu, takwas daga cikinsu kuma yara, bayan da wasu mutane suka buɗe wuta a wata makaranta da ke birnin Kazan na ƙasar Rasha. Wani malami ma ya rasu a yayin harin a wani gari mai nisan kilomita 820 daga birnin Moscow, wato daga Moscow babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce wasu mutane biyu ne suka buɗe wuta, kuma yanzu haka ana tsare da wani matashi mai shekaru 17. Haka zalika an ji ƙarar wata fashewa a garin na Kazan, wanda akasarin mazaunansa musulmi ne da ke yankin Tatarstan. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yara na ficewa ta taga domin tsira da rayukansu, sannan an ga wani matashi kwance a ƙasa wanda ake zaton kama shi aka yi. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Kano Pillars ta ce sabon ɗan wasanta kuma kaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Ahmad Musa zai buga mata wasan farko tun bayan komen da ya yi mata a ranar Lahadin nan da ke tafe, wato 16 ga watan Mayu. Musa zai soma haskawa Pillars ne a yayin fafatawa da za su yi da Adamawa United a gasar Premier Najeriya. Wasan na baya-bayan nan da Pillars ta fafata da Warri Wolves a birnin Warri an tashi ne kunnen doki ci 1-1. Bayan buga wasanni 20 a gasar Premier Najeriya a halin yanzu, Akwa United ce ke kan gaba da maki 37. Kano Pillars ta zo ita ma wato ta zo ta biyu da maki 37, sai Kwara United ta uku da maki 36, a yayin da Rivers FC ke da maki 35. A can ƙasa kuma Ifeanyi Uba ita ce ta 19 da maki 17, Sai Adamawa United ta 20 da maki 12. A nan kuma an ja kunnen Juventus cewa za a kore ta daga gasar Serie A idan ta ci gaba da haɗa gwiwa akan ƙirƙirar European Super League. A makon jiya, Real Madrid da Barcelona da kuma Juventus suka fayyace makomarsu akan gasar da cewa suna fuskantar barazana daga hukumar ƙwallon ƙafar Turai. Tun farko ƙungiyoyi 12 ne suka amince domin fara gasar European Super League, wata bata samu amincewar FIFA da UEFA ba, da 'yan wasa da masu ruwa da tsaki ba. Nan da nan ƙungiyoyin Ingila shida suka janye daga tsarin da suka hada da Manchester United da Manchester City da Liverpool da Chelsea da Tottenham da kuma Arsenal. Daga baya ne AC Milan da Inter Milan da kuma Atletico Madrid suka ce ba za su buga gasar ta European Super League ba. Sauran ukun su ne suka ci gaba da tsara yadda gasar za ta samu karbuwa, a yayin da hukumar ƙwallon kafar Italiya ke ƙara matsin lamba ga Juventus da ta fice daga wannan tsari. Nan kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu alkhairi. Ramadan Karim.